Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Ku ji labarai na tace White Blood, har jira muke a ɗora mu yi download. Kai, YouTube ta zamani in tun gote logo. Mai tambaya ka gane White Blood. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne yayin da muka ji Zara na kuka, aka ta rarrafa zuwa toilet, tana yi tana ci da baki, aka ta gaza jikinta tana kuka, amma saboda taurin rai irin na Zara, babu nadama a ranta, sai ma daɗi da take ji, domin ta san duk wannan bambamin faɗin da yake, daɗi ne ya ji ya mai yawa, shi ne yake barin kunya baya so ya faɗa. Har ta fito daga bayan da rarrafe ta fito, ta yi sallah kafin ta koma ta kwanta, tana sauke numfashi, amma fa a zahirin batu, ta azabtu wajen Salim, kasanta ma ba ta iya haɗe shi saboda azaba. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Salim shi ma barcin gajiya ne ya kwashe shi. Sakamakon jiya bai samu barci ba saboda jarabar Zara. Sai da Malika ta kira shi a waya, tana sanar da shi su Gwagwaji da Zulai sun shirya za su tafi. Shi ya tada shi ya fito daga ɗakin, ya zo ya ɗauke su cikin mota zuwa tasha. Suka hau mota zuwa Malumfashi. Ya musu godiya sosai, kafin ya musu alkhairin da zai yi musu ya juyo zuwa gida. Gaba ɗaya Malika ta kasa gane kansu. Dan da ya dawo ɗakin ta ya shiga ya dinga barci kamar wani matacce. Azahar da la'asar ma game shi ya lokaci ɗaya, sai kuma lokacin ya ci abinci. Za ko ƙofar ɗakin ta bata fito ba. Abincin ta daga na safe har na rana, Joɗa ne ta shigar mata da shi, wacce ke dunkule cikin bargo tana jinyar kanta. Abin da ya bata tsaro, ganin daren ranar, Salim ya dawo mata irin na jiya. Haka Zara ke kuka tana roƙon shi, amma ya ƙi saurara mata, domin yana ji kamar magana ne ke jan shi game da Zara. Sakamakon shaye-shayen magunguna madan da Zara ce. Kafin satin ta ya fita, sai ta gane shayi ruwa ne, madara ke sanya mai yayi kauri. Kafin satin ta rame ta lalace, kamar ba Zara ba saboda wahala. Da ka ganta duk ta yi zuru-zuru, kamar wacce take amai da gudawa. Gashi kullum cikin gashin kanta take, saboda yadda Salim ya maida ta. Kuka ko da nadama ta yi shi kamar ba gobe. Amma Salim bai raga mata ba, sai ranar da ya gama kwanaki 7 ɗin shi, kama ɗakin Malika. Kuma abin mamaki da suka yi making love da Malika, bai wuce aƙidarsa ba. Lafiya ƙalau komai ya gudana. Shi yasa gwara ka tsaya inda Allah ya ajiye ka, da ka je kana ma kanka jaye-jayen banza wanda bai da amfani. Da ya gama kwana biyun shi ya koma ɗakin Zara. Da kan shi iza ƙeyar ta fitar duka sauran magungunan matar da ta zo da shi. Abin ya kusa bashi tsoro, ganin irin abin da Zara ke ɗirka ma cikinta. Shi ya fitar da magungunan ya jefar a bola, yana tur da masu hali irin na Zara. Bai saurara mata ba sai da ya tabbatar da nadamarta, kuma ta yi alƙawarin ba za ta ƙara shan wani magani ba wanda ya wuce ƙa'ida. A lokacin ya ɗaga mata ƙafa, kuma ya taimaka mata ta kula da kanta, don ba laifi ta zazzagu, har sai da ya kai ta wani private hospital. Aka ba ta magunguna ta zo tana sha tana ƙara shiga ruwan zafi. Sai ga Zara, rawar kanta kan Salim yanzu ta daina shi. A da ba ta jin tsoron shi, amma yanzu da ta ji muryar shi sai gabanta ya faɗi, domin ba laifi ta ji maza. Balantana yi mata magana, jikinta na rawa za ka ga ta miƙe, duk da bai ƙara waiwayar ta ba, sai ta warke. Amma tsaron abin ya ɗarsu a ranta. Kuma abin da zai baka mamaki, duk surutun Zara, ko Nadira bata gaya ma abin da ya faru ba. Ta ja bakinta ta shiru, kada a yi mata dariya. Kwana bibbiyu suke tsakanin su, ranar da Malika ke da girki, Joɗa ce ke yi. Ranar da Zara ke da miji, kuma ita ke girkinta da kanta. Don daga Malika har Jordan, ko kallo ba su ishe ta ba. Wani lokacin sai dai in sun haɗa falo ita Malika ta gaishe ta. Amma Zara sai ga ta amsa a wulakance. Wani abin mamakin in tana da miji, Malika bata isa ta zauna a falo ba. Dan shige da ficen Zara cike da gayya da kuma nuna isa. Ba laifi ta iya girki, tunda mami bata farka sun zauna a sangarce ba. Shi ko yanzu Salim aiki ya ma yawa, baya wuni a gida sai dare ke dawowa. Kuma da ya dawo ya gaji sai barci. Gari na wayewa ƙarfe 7 yake fita daga gida. Wani lokacin ma in bai ɗakin Malika, sai dai ya tuntuɓe ta a waya su gaisa, ya ji ko da wani damuwa. Abin da Zara ke ma Malika ya wuce misali. Domin in Zara na falo tana kallo, babu wanda ya isa ya zo ya ɗaura motsin ya canza tasha. Yanzu zai ga hayaniya da bala'i. Shi yasa Malika in ta ga Zara na falo, ba ta ma fitowa. Joɗa ce ke fitowa ta ce ba mai hana ta fitowa falo. Ta gaji da zaman ɗaki, kai ko kicin take tana aiki. Da zarar Joɗa ta shigo za ta ce ta fita, ta bari in ranar girkin uwar gidiyanta ne ta shigo. Malika ke gaban Joɗa, amma da yanzu sun raba hali.
Saboda abin na Zara ya fara ɓata ma Joɗa rai gaskiya. Har dai wata rana ta bangaji Malika har sai da ta kasa faɗuwa. Allah ya taimaka ta tafa kujerar gabanta ta faɗi. Zara tana binta da kallo. Ta fito daga ɗakinta, ita kuma ta fito daga kicin za ta shiga ɗakinta. Ita Malika bata ganta ba, ita kuma Zara ta ganta, amma saboda mugunta da iskanci ta bangaje ta, wanda ya kusa sa da ta mare ta, dan ta yi mata magana cewa ta ita Malikar ba ta da ido ne da bata ganta ba. Ran Joɗa ya ɓaci, suka shiga sa'insa, har Zara na mata garin tana agalanci gidan su Malika, kuma ta zo nan tana cin arziki, ita da gidan mijinta, wallahi ba mutum da ta isa ta hana ta yin yadda ta ga dama. Ko ita Malikar a tafin hannun ta take, tana jin ranar da za ta shiga safararta, wallahi sai ta yi nadama. Malika bata bari Joɗa ta yi mata magana ba, da tattara suka koma ɗaki, tana ba Joɗa haƙuri, tare da nuna mata kada ta biya mazara, dan abokin mutuwa take nema. So take wani abu ya faru tsakanin su. In malam ya dawo ta ce ke ce baki da gaskiya, kun ga kuma ba daɗi a ce farka ya ɓara furewa daga ɓangaren mu. Kyalita, mu hayaniya ba aikin mu ba ne. Yasa kika ga bana son zama ko ina sai a ɗaki, gudun fitina. Ko da Salim ya da Zara ta kasa kunne, ta ji ko za ta ji wata magana ba ta ji ba. Duk ranar girki ko ita ke da shi, duk da rana ita ke da girki. Jin shiru bai mata magana bai sa ta kyafce a ranta tana faɗin. Gaskiya Salima ce da ta ce ni na ƙyale su, ta sani duk za su ci ubansu. Da kake har wacce kike zaune don ita. Ita ko Malika ko da Salim ya shigo da safe cikin uniform ɗinsa, yana shirin zai fita, ko da ya tambaye ta ko da wani damuwa, ce mai tai babu. Gaisuwar safe suka kafin ya sumbace ta a baki ya fice, yana faɗin sai ya dawo. Addu'ar a dawo lafiya ta mai. Kawai ta rako shi har bakin ƙofar ɗakin ta. Sai ta ga uwar gayya Zara ta cakare, riƙe da jaka ta briefcase tana wani mala baki kamar mai jiran cas. Tana ganin ta ta juya ta koma, tana dafa cikinta da ta ji yana juya mata. Tana cije baki don ita ko a baya bata yi hayaniya ba, balle yanzu da take kan siraɗin rayuwa da mutuwa. Tun da Salim ya fito Malika bata fito ba, sai bayan da ta sallah azahar ta fito. Ta ɗan miƙe ƙafa, saboda sun ƙara kumbura, kuma tun safe maran take ciwo tana dannewa, ko Joɗa bata bari ta fahimci haka ba. Bata zata haihuwa ba ne, don saura kwana 2 ADD ɗinta ya cika. To bata kawo haihuwa ba ce, falon babu kowa, yasa ta zauna a ƙasa bayan ta saka filan kujera, ta dafe bayanta da shi. Remote ta ɗauka ta canza tasha zuwa arewa. Ta iske suna wani fim ɗin Hausa. Murmushi ta yi da ba laifi zuwan ta Zamfara ya sa ta fara kalle-kalle, wanda a da ba halinta ba ne. Zara ce ta fito daga ɗaki tana waya, har ta zo ta taka Malika yatsar kafa, ta kuma tsallake ta zauna bisa kujera, tana ci gaba da wayarta. Sanya kafar ta Malika ta yi, tana sosa inda ta taka mata. Cikin wani yanayi ta kalle ta, kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa, ta kada kai ta mai da hankalinta wajen kallon. Can ta Zara ta sheƙe da dariya tana son wani ita, ai ina gaya miki, ita da banza duk ɗaya, ta cikin jikinta kaɗai take ci. Wani ya sanar da ni da zarar ta yi zai kwara ta gida, ta je can su ci gaba da zaman kunci ita da matar ubanta. Ta faɗa tana watsa mata harara ta gefen ido. Gaban Malika ya faɗi, ta bi Zara da kallo tana mamakin kalamanta. Kanta ya sara ta yi jagwalai tana kallonta. Da gaske ne abin da ta faɗa ko ƙarya ne? Bata gama mamaki ba kawai ta ji an fuske filan kujerar da ta jingina da shi. Ta yi baya ta dafe kujera, tana bin Zara da kallon mamaki. Ita ko kallonta ba ta yi ba, sai ma ɗaga ƙafar ta kan filan tana ci gaba da latsa wayar bayan ta katse kiran. Wani fushi ya ziyarci Malika cikin kakkausar murya ta ce lafiyan ki kuwa? Me filan ya miki da na tare baya da shi? Za ki fuske. Daga dai kina da iko da shi, ni ma ina da iko da shi. Wani kallon uku saura kwata sai mata kafin ta yatsa na fuska tana faɗin na fi ku iko da shi, tunda duk inda matar so take ita ce yar gaban goshin mai gida. Ta faɗa tana daga zaune. Wani irin Malika ta ji, nan da nan hawaye suka cika mata ido, sai dai tana kallon Zara kafin kawai ta kaɗa kai ta dafa kujera ta miƙe da ƙyar tana share hanci. Sana haka yasa Zara ta saka dariya tana faɗin ikon Allah, kimin mace, to ke in banda abinki me abin damuwa? Ke da kika ga rashin so zahiri, ai ba babban tozarci sai mijinka ya sake ka a daren da aka ɗaura maka aure bayan ya yi maka fata-fata. Me yafi wannan wulaƙanci? Kuma wai mutum saboda daƙiƙanci yana zaton har yanzu ana son shi ne? Ta faɗa tana ƙara saka dariya. Tak Malika ta tsaya tana jin wani kuka na taso mata daga ƙasa rai. Cewa ce tana kallon Zara kafin ta ce duk wa ya gaya miki wannan maganganun da yake jifa na da shi? Buɗe baki Zara ta kafin ta miƙe tana riƙe ƙugu ta ce ji wata magana, wa zai gaya min banda wani, tunda shi aka cuta aka tilasta mai sai ya mai da ke ɗakin ki. Ke in ma zaki daina rawan ƙafa ki daina, wai ki uwar gida, bayan da bakin shi ya faɗa min tausayin ki yake, babu uwa asali mai kyau tunda dangin arna ne, uba kuma an yi sanadiyar sheƙewarsa da baƙin cikin ki. Kin ga ko ina da imani, Ke abin tausayi ce, ga kuma ciki, kin ga sai a jira ki haife kafin ki yi gaba. Ta faɗa kai tsaye tana kallon ta. Malika da ta ji wani abu ya da ƙirjinta ya gangaro har zuwa cikinta da mararta. Bata iya maida ma Zara da ta amsa ba. Ta dafe cikinta tana ce da baki da azaba. Lokaci da yawa yana wanke mata fuska. Bata cewa Zara ta saki tana faɗin, "Ki munafukar mata. Daga magana sai ki dafa ciki kina kuka. To ni kan ban taɓa ki ba. Balle a ce zan kashe rai." Ta faɗa kafin ta yi tsaki ta wucewar ta ɗaki. Malika ta jawaye sun zuba mata ba sa yankewa. Ga mararta da ya kulle, cikinta na juyawa, ta ma kasa ɗaga ƙafa. Tana kuka ta ce da baki tana salati. Cikin wannan hali jiyar ta fito ta iske ta. Cikin tashin hankali ta isa gare tana riƙo ta. Tana faɗin, "Inna lillahi, Anti Malika, me ya same ki? Haihuwar ce?" Bata iya magana ba saboda azaba da ya tunkaro ta. Dafa jiya ce tana sake numfashi. Lokaci ɗaya da kuka da iya ta iya furta, "Ki kira min baman Abba Joda. Ina ga haihuwar ce ta zo." Ta faɗa tana ce da baki. Da sauri Joda ta tashi ta shiga ɗaki. Ta ɗauko wayan Malika ta kira maman Abba. Ta sanar da ita. Ita kuma tace tana asibiti yanzu haka, amma ga ta nan zuwa. Kafin ta isa Joda ta haɗa komai na haihuwan da ta zo da shi. Sai suka koma asibiti tare da su. Aiko da hanzari Joda ta buɗe ƙaramin akwatin Malika. Ta yin ƙadidan kayan haihuwa tana sakawa a ciki. Kafin ta kulle, ta zara hijabinta. Da hanzari ta kinkimo akwatin zuwa falon. Kawai ta fito Malika ba yadda take. Domin sai mukusu take tana kuka. Ko da Joda tana mata sannu. Kafin ta ce, "Na kira maman Abba. Ga ta nan zuwa, mu je asibiti. Ko na kira ya Salim ne ya sanar da shi." Duk tana halin ciwo, sai ta girgiza mata kai alaman kar ta kira shi. Duk da Joda ta yi kawai tana nishi sama sama. Ga zuba da ke ta karyo mata. Malika girgiza kai kawai take tana tunanin kila ita ta da ta ƙare. Sannan kawai Joda ke jera mata, amma ba ma ta jinta. Ban da hawaye ci da baki babu abin da yake. A cikin wannan hali, Zara ta sake fitowa ta tarar da su. Kallon banza ta bi su da shi. Ganin Malika na wash wash tana zufa yasa ta riƙe baki. Tana aidara ta ce, "To fa, abin ya zo ne?" Ta faɗa cike da izgilanci. Daga Malika har Joda ba wanda ya kula ta. Kicin ta shiga ta ɗauko abu ta zo ta zauna a falon tana sha. Hankalinta kwance sai marmat ɗin TV da ta ɗauka ta canza tasha zuwa wacce ake waƙoƙin Turanci har ta ƙure bolin tana karkaɗa ƙafa. Mama Abba ce ta shigo hankali tashi, ganin halin da Malika ke cike sa ta ruɗe. Ta kama tana faɗin, "Kamo ta Joda, haihuwa ce." Rike ta suka har zuwa motar maman Abba suka sa ta a baya. Kafin Joda ta koma ta ɗauko akwatin kayan haihuwa da wayarta da ta Malika. Zaran na zaune bisa kujera tana jijjiga kafa suka fice daga gida zuwa asibiti. Salim bai da masaniyar abin da ya faru sakamakon yayi busy, koyar da yake Malika yau ɗin kwata-kwata bai samu yayi mata ba har ya dawo gida wajen 8 na dare. Da yake Zara ke da girki, bayan yayi wanka ya sauya kaya zuwa jallabiya, sai ya fito falo ta fito mai da abinci ta durƙusa tana serving ɗin shi kenan. Ya kalli ɓangaren ɗakin Malika yana wani nazari kafin ya kalli Zara yana faɗin, "Ina Malika? Tana lafiya dai ko? Dan tun da na dawo ban ji ɗuriyarta ba." Daga ita har Joda ta baki Zara tai daidai tana ajiye mai plate ɗin tuwon shinkafa a gaban shi ta ce, "Ban sani ba, ni dai na ga wannan nurse ɗin ta shigo sun fita da ita da sauri, kamar dai kila haihuwa ce ta zo." Wani uban zarar ido Salim yana faɗin, "What? Haihuwa fa kika ce Zara?" Kallon shi take cike da mamaki tana faɗin, "Eh, nake gani kila haihuwa ce, ni ba ban sani ba, dan ba wacce ta yi magana da za su fita." Bai tsaya sauraron ta bai sa kafa ya fatalli da kullun da ke gabansa. Ya miƙe yana faɗin, "Amma ban taɓa ganin dabbar yarinya irin ki ba. Yanzu a ce Malika ta fara naƙuda har wata maƙociya ta zo ta ɗauke ta zuwa asibiti, ki kasa kira na ki sanar da ni, amma dan rainin hankali har na dawo gida ne wanka ba ki sanar da ni ba, sai da ma na tambaye ki kuma kin sanar da ni maganar banza." Ya faɗa yana huci. Riƙewa ta tana kallon shi yadda yake kallon ta kamar ya rufe ta da duka. Bai tsaya sauran ta bai ture ta ta faɗi bisa kujera. Ya wuce ɗakinsa da gudu, ya ɗauko wayarsa da makullin mota ya fice daga gidan. Ya fice da gudu yana ci gaba da latsa wayar tasa. Wayar Malika yake ta kira amma kuma gashi tana ringing amma kuma ba a picking ba. Hankalin shi in yayi dubu ya tashi. Aka yi shiga mota yayi zaune yana dafa kai. Wayar sa ta tsuwa yana duba ya ga wata namba a gaggauce daga yana faɗin, "Hello." Joda daga can ɓangaren ta ce, "Hello ya Salim, Joda ce." Cikin sanarwa ya tada mota yana faɗin, "Joda, kuna ina ne? Ina ita Malika? Ta haihu ne ko ba ta haihu ba?" Suka shiga jera mata tambayoyi lokaci ɗaya. Cikin damuwa da alhini ta ce, "Muna asibiti da maman Abba ke aihi, kuma har yanzu Anti Malika ba ta haihu ba. Sau biyu ana saka mata ruwan naƙuda, amma haihuwar shiru. Wallahi ya Salim, Anti Malika tana shan wuya. Yanzu ma aka cikin tura mu General Hospital Gusau ake." Dafa kai Salim yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ganin nan zuwa yanzu," ya faɗa yana katsa kiran. Ko cikin gida bai koma bai faɗa mota.
Ya tashe ta askwane da sauran dinga latsa mai gadi hon, wanda ya rugo da gudu ya buɗe mai gate. Ya sulala waje da gudu. Zara ko tana zaune kan kujera da Salim ya tura ta. Bata iya tashi ba saboda takaici da baƙin ciki. Tana jin sadda yayi hon kuma ya fice lokaci ɗaya. Tsaki ta ja a fili kafin ta tashi. Ta tattara kullun da ya watsa. Tana faɗin, Allah sa da kahewar ta mutu ba sai na ƙara ƙanin tsiya ba. Ko a jikinta bata damu ba. Sai ma gyara zama da ta a falo tana cine canjan tasha ko a jikinta. Saboda gulma, ita ta kira Salima ta sanar da ita abin da ya faru da kuma halin da ake ciki. Cewa Salima ta kafin ta ce, kin min daidai ta wajena, haka nake so ki rinƙa yi komai cikin tako. In Allah ya sa ma wajen haihuwa daga ita har abin da ke cikin nata sun haura, sai in fatan Allah ya kiyaye hanya. Sai mun zo. Dariya suka shege da ishi a tare kafin Zara ta je kamar kin shiga raina haka nace. Nan suka ci gaba da hirar su suna zagin Malika da fatan kada Allah ya sa ta haihu lafiya. Su fatan mutuwa suke mata saboda yadda suka iya jininta a rayuwarsu da duniya. Ko da Salim ya isa asibitin har an ba su takardar izinin tafiya da Malika zuwa General Hospital Gusau. So bai tsaya ba, suka sanya ta a mota shi da Joda da maman Abba wacce ta bar motar ta a nan asibitin. Bayan ta kira baban Abba ta sanar da shi abin da ke faruwa. Sai kuma amince ta je har can General Hospital Gusau ɗin. Salim ya yi gudu bisa hanya sakamakon ganin irin kuka da talatin da Malika ke yi, suna faɗin ita mutuwa za ta yi. Duk inda hankalinsa yake to ya tashi, to a lokacin a tashi yake, gudu kawai yake tsolawa a cikin lokacin. Sai ga su a cikin harabar General ɗin. Mama Abba ita ta fita da gudu ta sanar da nurse ɗin, su kuma suka zo da gadon ɗaukar marasa lafiya. Ko kafin su ƙaraso sai suka haɗu Salim ya ɗauko ta a hannun shi, nan suka nuna mai ɗakin da zai shiga da ita. Na ya shiga da ita ya kwantar da ita kan wani ƙaramin gado yana kallon fuskarta yadda halittar ta canza saboda wahala. Amma da ya zauna kusa da ita ya riƙe mata hannu ya lallashin ta. Ranar da kashe har maman Abba da da babu wanda ya rinsa saboda tashin hankali. Har wajen asuba Malika shiru ba ta haihu ba. Ga ƙarfinta ya ƙare. Kawai sai likitoci suka nemi Salim da ya saka hannu za su shiga da ita ɗakin tiyata. Nan da nan koyi rattaba hankalinsu a tashi domin yara da wahalar da Malika ke sha kenan. Sai bayan an shiga da ita ɗakin tiyata ɗin ne ya samu sukunin kiran Abbi ya sanar da shi abin da ke faruwa, wanda ya dinga salati yana kiran sunan Allah. Kawai ya sanar da su Ummi Dadiya wacce ba da dawowa daga koma ba. Don kawai bikin Zara da Salim da aka yi bata nan. Su ma salatin suka saka suna fatan Allah ya sauke ta lafiya. Ita kuwa Salima tana ji amma sai tana kamar bata sani ba. Nan kuwa cikin ranta addu'a take kada Allah ya sa Malikan ta rayu. Joda kuma ta kira Hajiya Binta ta sanar da ita abin da ke faruwa. Matuƙar tausayawa Hajiya ta tausaya ma Malika. Saboda ta sani yau za ta ji abin da kowace uwa take ji kafin ta yi. Haka ta dinga mata addu'ar Allah ya sa ya aiki lafiya a fito lafiya. Alhamdulillah, an yi nasarar yi ma Malika aiki kuma an shirya mata da kyakkyawar yarinyarta wacce ke kama da ubanta sak, sai dai ta ɗebo hasken fatan mamanta. Tuni har an kai su ɗakin hutu. Malika bata farfaɗo ba, amma an gyara baby ta gwanin ban sha'awa. Murna wajen Salim ba a magana. Sai da ya sujjada ya gode wa Allah, ya miƙa godiyarsa ga Allah subhanahu wata'ala domin shi ke ba da kuma shi ke hanawa. Shi ya ta kira ‘yan uwa da abokan arziki yana sanar da su an fito da Malika lafiya kuma an sami baby girl ciki har da Zara wanda haihuwar kwata-kwata bai mata daɗi ba. Sai ta nuna masa Salim ɗin da ya gaya mata ka ta shiru ta ƙi magana. Sai da ya ƙara maimaita kan sai Allah ya raya ta yanke kira. Ta yadda yana kallon waya na mamakin Zara. Ina so ya fahimci wani abu game da yarinya wacce tun abin da ta yi jiya ya gane akwai wani abu, amma zai tambayi Malika in ta koma gida. Ya ji wani irin zama suke gudanarwa ita da Zara. Malika bata farfaɗo ba sai da yamma nan ta ci karo da abin da aka ciro mata. Aka ɗauki yarinya tana kuka, ba kukan komai take ba sai kukan malam zai rabu da ita. A cikin wannan hali ya shigo ya same ta. Nan ya ɗaya ya rungume ita da baby yana mata godiya. Amma abin mamaki Malika kansu bata ce mai ba, tun yana ganin buɗin haihuwa ce da kuma aikin da ke jikinta. Amma har washe gari bata yi mai magana ba, da ya mata za ta kau da kai tana kuka. Abin ya bashi mamaki matuƙa, amma sai ya ƙyale ta sai sun koma gida ya ji me yake faruwa kuma. Sai rana ya koma Zamfara ya bar maman Abba da Joda. Ko da ya koma Zara ko tambaye shi mai jego da baby ba ta ba, kuma ko da yake cin asibitin ko da kuskure ba ta taɓa kiran shi ta jiya ake ciki ba, sai dai in shi ne ya kira ta. Mamakin ta kawai yake, amma sai bai mata magana bai ƙyale ta ga iya gudun ruwanta. Ranar bai koma asibiti saboda Gwaggo Hadiza aka tura ta zo daga Malumfashi don ta zo ta zauna da Malika tana kula da ita. Tunda dai Joda yarinya ce ba za ta iya ba. Mama Abba kuma ta dawo gida. Washe gari ma kiran Ummi ya samu yana wajen aiki. Ta sanar da shi gasa a asibiti ba su gan shi ba. Yace yana tafe. Daga wajen aiki Gusau ɗin ya koma. Sun ya tarar da Ummi da Hajiya da Abbi sun ce sun ma daɗe da zuwa. Sai wajen la'asar kana suka yi shirin tafiya. Inda Ummi ta ja Salim gefe tana tambayar shi ina abokiyar zaman Malika.
Da bata zo asibiti ba. Kuma jiya ta sanar da ita maƙociyar Malika ce ta zo ta taimaka musu kwana 2 tare. Ba ta ba sai da gaggan Malika ta zo. Kama kama ya fara yi. Ummi tun da kayan ta gane akwai matsala. Kafin ya samu ƙarar ce mata Zara ita ma tana gida ba ta da lafiya. Ajiyar zuciya Ummi ta sake kafin ta ce gaskiya abin bai yi tsari ba. Ka gyara zamantakewar gidanka. Ai ya kamata tunda ba kwance take ba. Ta biyo ka yau ta zo duba ta. Kansa na ɗan sai ce ma Ummi ba da gida yake ba, amma insha Allah ko ba za su zo tare. Ummi bata ce komai ba, suka yi masa sallama suka kama hanyar Abuja. Suka kawo musu kwando guda na kula cike da abinci sai kayan fruit. Magana da Ummi ta Salim ta tsaya mai a ran. Har ya koma gida yana auna magana inda ya ga tabbas gaske ne, kuma duniya na nan na zagin shi kan abin da Zara ce. Amma ba komai, Malika ta da gida zai yi dalili. Tun a daren ya sanar da Zara cewa gobe za su je asibiti da ita da duba Malika. Ko da ya gane yadda ta fahimci ba da niyyar zuwa. Aiko haka ne, gari na wayewa Zara ta kwanta tana rawar sanyi, ta ce ba ta da lafiya. Mamakin ta ya kama shi, bai mata magana ba ya sa kai ya fice, wanda duk abin da ta yi Salima ce ta kitsa mata shi. Yana fita ko ta kira ta suna dariya. Nan Salima ke saya da ita gobe za ta zo su ci gaba daga inda suka tsaya. Murna ta kama Zara ta dinga jin daɗin zuwan Saliman gobe. Har washe garin ranar da Salima ta zo, Salim bai sani ba. Saboda tun safe ya tafi Gusau saboda yau ɗin za a sallar musu su dawo gida. Ko da ya je shi ya cike cike da kuma biyan kuɗin wasu magunguna da ba a biya ba kafin a ba su sallama. Shi da kansu ya zo yana haɗa musu kayan su. Bayan su da sun kwashi wasu kayan zuwa mota. Nan ne Malika ta kalle shi kafin ta ce mai tana neman wata alfarma ne. Ko da ya bata dama kawai sai ta ce dan Allah ya mata alfarma a bari a yi suna kafin ya sake ta. Magana ta zama a bazata. Zama ya kusa ita yana tambayar shi bai gane ina bai susa ba. Waye ce mata shi Salim zai sake ta? Kin an samu ta yi magana duniya ta ki magana. Daga baya mai sai ta saka mai kuka. Dole ya rabu da ita. Amma ba wai dan ya bar magana ba. Sai dai ya shiru. Suna koma gida ya tarke ta daga ina aka samu wannan iskancin. Suna dawowa suka ci karo da Salima ta iso. Salima har ga Allah ya yi mamakin ganin ta. Tambaye ta yi me ya kasa kuma yaushe ta zo. Sai ta ce bari sai dai ba. Kuma ta zo ne ganin mai jego da kuma baby. Cikin mamaki yake tambaye ta mai isa ba da zo asibitin ba. Sai ta yi ce ta ce wai Zara ta ce mata yau za su dawo gida. Ya yi mamaki jin haka, saboda ko Zara ba ta san yau za a sallama Malika daga asibiti ba. To waye gaya mata? Bai mai da magana serious bai share, kawai bai zaina bai koma wajen aikinsa. Sai kuma gwaggwaje su saka ruwan zafi, ta ma Malika wanka ta gasa ta sosai, duk da ko a cikin asibiti ana gasa ta. Ta kuma maman Abba ita ta ma baby wanka, aka sanya ta cikin kayan sanyi masu kyau da ban sha'awa. Zara ko da Salima, wannan haihuwa dai bata musu daɗi ba. Har yamma ba su yi ba sun duba mai jego ba, kuma ana jin dariyarsu a falo, amma kuma ba su shigo ba. Sai dare kana suka shigo suka ɗauki yarinya a wulaƙance, har Zara na faɗin ta biyo jar fatar kakannin ta arna. Tana faɗa tana dariya, Salima ko faɗi take sai dai a mata fatan shari'a. Kin san an tsatsi nonon iskanci da rashin tarbiyya a jikin nonon uwa. Haka suke ta faɗar maganganun son ransu. So da ta sace magana, amma gaggari za ta hana su ta ƙyale su. Ko me za su yi kada su tsokane su, saboda su neman wanda zai tanka su suke yi su faɗa da shi. Haka ko aka yi ba wanda ya tanka musu, ai ko can galba su ba a cikin gidan. Alhalin Salima wata za su zo da taimaka ma Zara da aiki. Zara ce da maman Abba ke ta ɗawainiya da Malika. Sai girki su gyara gida, su saka ma Malika ruwan wanka. Aikin gwaggwari za kawai yi ma Malika wanka, ta kula da ita da baby, wacce ta samu ruwan nono sosai, wanda yake taimakawa jaririya wajen samun abinci sosai. Salim bai da masani abin da ke faruwa, tun baya zama a gidan. In ya fita tun safe, sai dare yake dawowa, kuma babu wanda ya san da shi ga abin da ke faruwa, wanda wuni suke suna zaune a falo suna hirarsu suna dariya ko a jikinsu, kuma a dafa Abbas suna wulakanci. Malika kuwa tana cikin damuwa, ba ta cikin nutsuwarta, saboda ita har ga Allah ta yarda da maganar Zara, tana cikin fargaba. In malam ya sake ta ya za ta kare da rayuwarta, amma ta garin faɗa wa kowa, ta bar abin cikin ranta. Sai masu sauraro, dan za mu tsaya da karanta muku wannan littafi mai suna Malika Malik, wallafar Jamila Umar Janaf. A madadin tashar White Blood Multimedia ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shirin na gaba. Malika za ta gaya Salim, Zara ta gaya masa ko kuwa wani kuma irin mataki zai ɗauka. Ku biyo mu a cikin shirin na gaba.
Wayar Bullet Multimedia ta haɗu, ta YouTube a yau ba a samu kamar ta ba.